الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bani Kumasi da ke na cikin garin Katsina. A wannan safiya ta Laraba, yau muna 11 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 13 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafin mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, yana magana akan imani, me ake nufi da imani, ya kuma ainihin haƙiƙanin imani yake, da kuma abin da zai ƙara haɓaka wa musulmi imaninsa. A saka watan da ya gabata mun fara karatu a cikin fasali na biyu, fi zikr al-umuri allati yustamaddu minha al-iman, cikin ambatan al'amuran da ake samun ƙaruwar imani ta hanyar su, al'amuran da ta hanyar su ake samun ƙaruwar imani. To a wancan karo ya gaya mana su a dunkule, a yau kuma zai yi mana bayanin su dalla-dalla, daki-daki. Yace wa amma tafsilu fal imanu yahsulu wa yaqwa bi umurin kathira, minha bal a'zamuha ma'rifatu asma'illahi al-husna الواردة في الكتاب والسنة، والحرص على فهم معانيها والتعبد لله فيها. فقد ثبت في الصحيحين عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدا، من أحساها دخل الجنة، أي من حفظها وفهم معانيها واعتقدها وتعبد لله بها دخل الجنة، والجنة لا يدخلها إلا المؤمنون. فعلم أن ذلك أعظم ينبوع ومادة لحصول الإيمان وقوته وثباته، ومعرفة الأسماء الحسنى هي أصل الإيمان، والإيمان يرجع إليها. ما لن يتي وأما التفصيل، أما بياني دكي دكي akan waɗannan abubuwa da suke ƙara haɓaka imanin mutum, su sa imanin sai riƙa hauhawa. Fal imanu yahsulu wa yaqwa bi umurin kathira, yace imani yana samuwa kuma yana ƙarfafa da abubuwa da yawa. Minha, daga cikin abubuwan da yake ƙara haɓaka imani, bal a'zamuha, bari ma yana daga cikin manyan ko shine mafi girman abin da yake ƙara wa bawa ƙarfin imaninsa ko hauhawarsa, ma'rifatu asma'illahi al-husna, sanin sunayen Allah mafiya kyau, alwaridati fil kitabi was sunnah, waɗanda suka zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal hirsu ala fahmi ma'aniha, da kwaɗayi wajen akan wato sanin ma'anoninsu, wa ta'abbudu lillahi fiha, da bauta wa Allah cikin waɗannan sunaye. Faqad thabata fi sahihaini, ya tabbata a cikin littafai biyu ingantattu, anhu, daga shi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, manzo yace: inna lillahi 99 isman, Allah yana da wasu sunaye 99, mi'atan illa wahida, ɗari ba ɗaya, man ahsaha, wanda ya ƙididdige su ko ya kiyaye su, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Ay man hafizaha, wanda ya kiyaye su, wa fahima ma'aniyaha, ya fahimci ma'anoninsu, wa taqadaha, ya ƙudirce su a zuciyarsa, wa ta'abbada lillahi biha, ya bauta wa Allah da su, dakhala aljannata, to zai shiga aljanna. Wal jannatu la yadkhuluha illa almu'minun, aljanna kuma babu mai shigarta sai mu'minai. Fa'ulima, sai aka gane cewa anna zalika a'zamu yanbu'in wa maddatin li husulil iman. Wannan abu da aka ambata a wannan hadisi shine mafi girman wato Tsotsuwa da sinadari na samuwar imani, wa quwwatihi, da ƙarfinsa, wa thabatihi, da tabbatarsa. Wa ma'rifatul asma'il husna, sanin sunayen Allah mafiya kyau, hiya aslul imani, shine tushen imani. Wal imanu yarju ilaiha, kuma imani yana komawa zuwa ga waɗannan sunaye. A nan malam yana ƙoƙarin ya yi fashin baƙi ko ya yi bayani dalla-dalla akan abubuwan da bawa zai kula da su, ya lizimce su, su ƙara haɓaka masa imaninsa, imaninsa ya ƙara hauhawa. Karatu a baya duk ya gabata akan cewa imani hawa-hawa ne, ba hawa ba wato yanki guda ɗaya ba ne. Imanu bid'un wa sab'u wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imaqatul adha an at-tariq. Imani kashi kashi ne, ya kai kashi 60 da ‘yan kai. Mafi ƙololuwarsa shine faɗan la ilaha illallah, mafi ƙanƙantarsa kuma shine ɗauke abin da zai cutar da kan hanya. Saboda haka muminai suna fifitar juna a cikin imani, wani imaninsa ya fi na wani ƙarfi, ya fi na wani yawa, wani imaninsa tsaka-tsaki, wani imaninsa ya yi rauni, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga wani abu mara kyau ya canza shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya canza shi da harshensa, idan ba zai iya ba ya ƙi shi da zuciyarsa, sai ce wannan shine mafi raunin imani. Shi kaga imani yana ƙarfafa yana kuma yin rauni, yakan zama mai rauni. To waɗanne abubuwa ne za su sa imanin mutum ya ƙaru, ya hauhawa, ya yi yawa? Su ne a nan ya shiga zano mana su. Ya ce na farkonsu shine sanin sunayen Allah. Allah yana da sunaye mafiya kyau, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, lahu al-asma'ul husna. Al-husna abin nan afdalu tafdil ne na al-hasana. Al-hasana shine mai kyau ko masu kyau. Al-husna mafiya kyau, wato duka wani suna mai kyau sunan Allah ya fi shi kyau. Duk wani kyakkyawan suna to sunan Allah ya fi shi kyau, saboda yana cike da kamala, yana cike da girma da izza da isa. Saboda haka duk wani suna da aka sifanta Allah, aka kira Allah da shi, to yana ɗauke da sifar da take da cike da kamala. Yana ɗauke da sifa da take cike da kamala wacce babu nakasa a cikinta. To Allah yana da waɗannan sunaye waɗanda ya ambaci wasu daga cikinsu a cikin Alƙur'ani, wasu a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna karanta ayoyi da yawa na Alƙur'ani, muna jin yadda Allah yake ƙare wasu ayoyi da dama da sunayensa. As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Alimu, Al-Hakimu, Al-Azimu, Al-Aliyu, Al-Qahiru. Duk waɗannan suna nan a cikin Alƙur'ani da dama waɗanda suke nuna sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Kowane suna kuma yana ɗauke da ma'ana. Ma'anar nan tana cike da kamala. In ka ce As-Sami'u, mai ji ne, yana da ji, jin da ba irin na kowa ba, babu wani abin da yake ɓuya gare shi da Allah ba zai ji shi ba. Kowane irin sauti ne Allah yana jin shi, yana jin na nesa kamar da yake jin na kusa. Haka nan in ka ce Al-Basiru, yana gani, Allah mai gani ne, ganinsa ba irin ganin irin halittunsa ba. Duk wani gani da ba na Allah ba taƙaitacce ne, akwai abin da zai iya ganowa, akwai abin da ba zai gano ba. To amma shi Ubangiji subhanahu wata'ala ganinsa ya kewaye dukkan wasu abu, ko menene Allah ya kewaye shi da gani, babu abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, la yakhfa an ilmihi wa la yakhfa an basarihi wa la yakhfa an sam'ihi. Allah yana jin abin, yana ganin sa, yana sane da shi. Haka nan Al-Alim, sunan Allah mai wato mai cikakken sani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala babu abin da bai sani ba, babu abin da yake ɓuya gare shi, babu abin da yake fita daga cikin iliminsa. Saboda haka ilimin Allah ya kewaye komai.
Ahata bi kulli shay'in ilma, iliminsa ya kewaye komai. To haka nan alqahiru shine wanda yake da rinjaye, yafi ƙarfin kowa, babu wani abin da yake gagarar Ubangiji subhanahu wataala, la yajazuhu shay, babu abin da yake gagararsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine mai galaba, Allahu ghalibun ala amri, shine yake galaba a cikin al'amarinsa. Duk wanda zai yi kokawa da Allah subhanahu wataala ko da lamarin Allah, babu shakka babu inda zai je, babu inda zai je. To duka sunayen Allah idan ka duba zaka ga cewa sun ƙunshi wasu sifofi, sun ƙunshi wata sifa, sifan nan kuma tana cike da kamala. Ka ce Allah Ar-Rahim, Ar-Rahman ne, Allah Ar-Rahim ne, Allah Al-Malik ne, Allah Al-Quddus ne, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Kowace sifa, kowane suna ana yana tattare da sifa. Kowane suna to yana nuna wata sifa ce ta musamman da yake wato kaɗaita da ita, kuma wadda take tattaro sauran sifofin gaba ɗaya. In ka ce Allah subhanahu wataala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, al-hayyu rayayye ne, Allah rayayye ne, rayuwarsa rayuwa ce kamila, cikakkiya, kuma ba za ta zama cikakkiya ba sai ta lizimci sauran sunayen duka. Ba zai zama wanda yake mai cikakkiyar rayuwa ba sai ya zama mai cikakken ilimi, mai cikakken gani, mai cikakken ji, mai cikakkiyar ƙudura, mai cikakkiyar irada. Idan ya zamanto yana rayuwa amma baya gani sosai ko baya ji sosai ko baya bai san wasu abubuwa ba, to rayuwarsa ba ta zama cikakkiya ba. Duk wani suna zaka ga cewa ya ƙunshi sauran sunayen, yana nuna sauran sunayen da Allah subhanahu wataala ya sifanta, ya kira kansa da su, kuma ya sifanta da sifofinsu. To sanin waɗannan sunaye da suka zo a Alƙur'ani ko suka zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsu, kowane suna da Allah ya sifanta ya kira kansa da shi, to ka san wannan suna kuma ka fahimci ma'anarsa, kuma ka bauta wa Allah da wannan sunan, ka bauta wa Allah da wannan sunan. In ka fahimci Allah Al-Hakim ne, yana daga cikin sunayen Allah Hakimun, Hakimun Alim ko Alimun Hakim. Ka fahimci cewa Al-Hakim ne, Hakim yana nufin mai hikima, yana nufin mai hikima cewa dukkan wani al'amarinsa akwai hikima a ciki. Babu wani abin da Allah subhanahu wata'ala yake yi babu hikima a cikinsa. Af'aluhu kulluha tattasifu bil hikma. Sannan kuma Al-Hakim wanda yake da al-ihkam, yana yin abubuwa da ƙwarewa. Kalmar Al-Hakim tana nuna abubuwa biyu, tana nuna Allah mai hikima ne, kuma tana nuna Allah yana yin abubuwa da ƙwarewa. Min al-hikma aw min al-ihkam, duk kalmar ta ƙunshi waɗannan abubuwa biyu. Saboda haka in ka fahimci cewa Allah subhanahu wataala Al-Hakim ne, to ka sallama masa a cikin hukuncinsa duka. Duk wani hukuncin da Allah ya yi, to ka sallama masa a hukuncinsa, hukuncinsa na ƙaddara ko kuma hukuncinsa na shari'a. Hukuncinsa na ƙaddara, Allah subhanahu wataala ya hukunta maka faruwar wani abu tare da kai na ƙaddararsa. Wani abu kake nema baka samu ba, ko wani abu kake da shi ka rasa, ko wani abu ya shafe ka a lafiyarka, ko wani abu ya shafe ka a dukiyarka, ko a wani ɗan uwanka. To ka tuno wannan sunan na Allah Al-Hakim, ka san cewa ayyukan Allah duka suna tattare da hikima, saboda shine Al-Hakim. Don haka abu kaza da ya same ka akwai hikimar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani dangane da wannan abun, kai baka santa ba, ba dole ka santa ba. Saboda ka sallama wa Allah cikin hukuncinsa na kaddara, haka nan ka sallama masa cikin hukuncinsa na shari'a. In ya ce ka yi kaza, to ka yarda cewa yin kaza ɗin nan shine daidai, kuma a nan maslahar ka take. Rashin yin wannan ɗin zai ja maka matsala. Ka yarda cewa Allah bai ce ka yi kaza ba sai don wata hikima da ta sa ya ce ka yi. Ƙila kai baka santa ba, amma shi Ubangiji subhanahu wataala baya yin abin da babu hikima. Ba abin da Allah yake shi kawai dan wasa ko kawai dan a ce yayi, a'a, duk wani abin da ka gani tare yake da hikima. To lokacin da zaka halarto da sunan Allah Al-Hakim, zaka bauta wa Allah da wannan sunan ta hanyar ƙudurce hikima a cikin dukkan ayyukansa.
Haka nan in ka ɗauki Ubangiji subhanahu wata'ala, as-sami' ne, mai ji ne, as-sami' ne, mai ji ne, al-basir, mai gani. Sai ka bauta wa Allah da wannan, zanto ka kiyaye ayyukanka, zanto ka kiyaye ayyukanka da za ka yi, ka tsaya ka yi aikin da ya dace, ka bauta wa Allah yadda ya kamata ka bauta masa, ka bauta wa Allah kamar yana abin nan kana ganinsa, in ba ka ganinsa ka ji cewa yana ganinka. Ta'budu Allah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Saboda haka za ka tsaya ka kyautata aikinka domin ka tabbatar da cewa Allah yana ganinka. Duk wani motsin da kake yi Ubangiji yana gani, sannan kuma yana jin ka. Duk wata magana da zaka furta, Allah yana jin abin da kake faɗa. To wannan zai sa ka yi taka tsantsan a cikin al'amuranka, ka yi taka tsantsan a cikin al'amuranka. Duk wani abu da za ka yi kana tuno da wannan sunaye guda biyu, al-sami'ul basir, kana tuno da cewa Allah yana jin ka, ba wani abin da zaka ɓoye wa Allah. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Haka Allah yana jin abin da kake faɗa. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala duk wani tattaunawa da zaka yi Allah yana ji. Lokacin da Khawla ta zo, Khawla bintu Tha'laba ta zo tana kuka game da mijinta cewa ya yi mata zihari, ya kwatanta ta da bayan mahaifiyarsa, cewa ya haramta kusantarta, ya watsar da ita bayan gashi ta haifar masa ‘ya'ya, ta kai wani lokacin da take buƙatarsa, amma watsar da ita. Aisha take cewa tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani ni ina ƙofar ɗaki, amma wani abin da take faɗa ni ba na jin me take cewa, amma Allah min fawqi sab'i samawatihi, daga sammai bakwai Allah subhanahu wataala yana jin ta. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji maganar nan wadda take wato muhawara da kai akan mijinta, akan sha'anin mijinta. Allahu yasma'u tahawur, Allah yana jin tattaunawar ku, yana jin muhawarar ku. Take cewa tsarki ya tabbata ga wanda jin sa ya yalwaci ko ina, ina kusa da su a bakin ƙofa, amma wani abin da take faɗa bana ji, amma Allah ya ji. To halarto da sunan Allah as-sami'u a koyaushe a cikin zuciyarka zai sanya abin da duk zaka faɗa ka tsaya ka yi tunani, ka faɗa abin da zai yarda da Allah. Kar ka faɗa abin da zai jawo maka fushin Ubangiji subhanahu wataala. Haka na duk aikin da zaka yi, ka tsaya ka kyautata aikin tsakaninka da Ubangijinka ne aikin, ko tsakaninka da wani ɗan uwanka mahaluki. Ka tsaya ka kyautata aikin, kada ka ga cewa wanda ya baka aikin baya kusa da kai. In baya kusa da kai, Allah yana kusa da kai, Allah yana jin ka, Allah yana jin ka, yana kuma jin duk wani abin da ma kake sakawa tun kafin ma ka furta shi, Allah ya ji. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci mutum kuma muna sane da abin da zuciyarsa take sakawa. Saboda ka tun kafin ma ka furta Allah ya san me ka saka a ranka, ballantana kuma ka furta. To halarto da waɗannan ma'anoni tare da wannan suna as-sami'u da al-basiru zai sa ka nutsu duk a cikin kowane yanayi kake, kana cikin halin wato cikin jama'a kake ko kuma kai kaɗai kake, to za ka san cewa akwai Allah tare da kai kuma yana ji yana gani. Shine wa ta'abbudu lillahi fihima, ka bauta wa Allah a tare da waɗannan sunayen. Wani abu ya same ka, ka dogara ga Allah subhanahu wataala, dan shine rayayyen da ake dogara da shi. Tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa. Wani wanda zaka dogara da shi wata rana babu shi, amma Allah yana nan koyaushe. To wannan shine ma'anar ta'abbudu lillahi fiha, bautawa Allah da sunayen da ka sani na nashi. To kaga wannan ba zai yiwu ba sai ka san ma'anar sunayen. Shi yasa ya fara faɗar wal hirsu ala fahmi ma'aniha, sai ka san ma'anar su. Idan sunayen nan kawai karantawa kake baka san ma'anar su ba, to ba za ka dinga halarto ma'anar a cikin zuciyarka ba, dan baka san ta ba.
Saboda akwai buƙatar sunayen Allah da ake yawan ambata ka san su, ka san kuma mai ma'anar da suke nunawa. Wannan zai baka dama ka bauta wa Allah da waɗannan sunayen. Yace faqad thabata fi sahihaini, hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, ingantattun littafai biyu, sune Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Anhu sallallahu alaihi wasallam, daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye, yana da wasu sunaye 99. Allah yana da wasu sunaye 99. Sai ce mi'atan illa wahidan, ɗari ba ɗaya. Man ahsaha, wanda ya kiyaye su, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Allah yana da wasu sunaye 99, wanda yana nuna ba duka sunayen Allah kenan ba, amma daga cikinsu akwai guda 99. Waɗannan 99, man ahsaha da khalal janna, wanda duk ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah yana da sunaye mafiya kyau da yawa, wa lahul asma'ul husna, kamar yadda yace yana da sunaye mafiya kyau, amma ba wai adadin su 99 bane. Adadin su a wannan hadisi ba yana nuna adadin su kawai iya 99 bane. Cewa aka yana da wasu sunaye 99, wato cikin sunayensa da ba a san su gaba ɗaya ba, shi kaɗai ya san yawansu. To a cikinsu akwai wasu 99 waɗanda idan mutum ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kamar ka ce ina da naira 1000, na ajiye ta don in sadaka. Kaga ba yana nuna cewa kana da naira 1000 kaɗai a duniya ba, kila kana da miliyoyi ma, amma dai wata dubu ce ka ajiye ta don sadaka. To wannan shine ko mutum ce yana da wane yana da riguna 100 don ya sa ma duk wanda ya ba wa duk wanda ya ziyarce shi. Kaga ba yana nuna cewa bai da riga sai wannan ƙwaya 100 ɗin ba da yake ba wa duk mai zuwa ziyararsa. To sannan a hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana nuna haka: as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka. Yace ina roƙonka da duk wani suna da ka sa wa kanka, suka sa wa kanka shi, sammaita bihi nafsak, da duk wani sunan da ka sa wa kanka, aw 'allamtahu aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw 'allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka, ko ka keɓanta da sanin sa a cikin iliminka na gaibu. Kaga ashe a cikin sunayen Allah akwai wanda shi kadai ya san su, shi kadai yake banta da sanin su a cikin ilimin sa. Shi yasa ba za ka ce iya sunayen Allah 99 ba. Hadisin yana nuna cewa, yana nuna maka cewa akwai cikin sunayensa akwai wasu guda 99 wanda duk ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Akwai ruwaya da ta zo a cikin Tirmidhi, ruwayar Al-Walid ibn Muslim, wacce take nuna ƙididdige wannan sunayen. Za ka ga har ana buga su a takarda, ce sunayen Allah 99. To wannan ruwayar bata inganta ba. Akwai wasu sunayen da aka rubuta a cikin wannan ruwayar waɗanda ba su tabbata cewa sunayen Allah ba ne. Ba a kiran Allah da su haka kawai. Ba a kiran Allah misali al-muqit ko ad-darru ko ad-darru, ba a cikin sunayen Allah. Baya daga cikin sunayen Allah mai cutarwa. Allah subhanahu wata'ala shi yake saukar da cuta, shi yake yaye ta, wannan aikinsa ne. Shi aiki daban, sifanta Allah kuma da suna daban. Su sunayen Allah duk masu kyau ne, duk mafiya kyau ne kamar yadda ma muka faɗa. To sunan da a itilaƙinsa in ka ɗauke shi shi kaɗai haka ba zai ba da yabo ba, to ba a sifanta Allah da shi. Wanda shi kaɗai gundarinsa in ka ɗauke shi ba yabo a ciki, to ba ya zama sunan Allah. Amma zai iya zama aikin Allah ne a wani wuri tare da hikimar da ta sa aka yi aikin. Kamar Allah subhanahu wataala shi cewa walam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. To ba za ka kira Allah alqatilu ba, dan an ce qatalahum, ya kashe su. A nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa duk wani aiki da mai aiki zai yi, Allah ne yake halittar aikin da ya yi.
Don haka haƙiƙanin aikin daga Allah yake, shi kuma shine mai yin aiki. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba za ka kira Allah arrami ba, ka ce Allah arrami ne saboda an ce rama. Wannan aiki ne aka tabbatar masa a gurin da yake yabo. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To ba za ka ce wa Allah almakiru ba, ai babu yabo a ciki. Duk wani suna da babu yabo a cikinsa, in aka yi laƙinsa aka sake shi shi kaɗai, to ba a kiran Allah da wannan suna, ba a kiran Allah sunan suna, duk da cewa yana daga cikin ayyukansa da yake yi bi muqtadal hikma, wanda hukuncin hikimarsa take hukuntawa. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ba ka kira Allah al-khadi'u ba, al-khadi'u shine mai yaudari, ba ka kira Allah mai yaudari ba dan ya ce wa huwa khadi'uhum, saboda laƙin sa a nan ba ka sake shi haka kawai ba yabo a ciki. Amma yayin da suke ƙoƙarin yaudarar Allah, Allah yana mayar musu da yaudarar su a kansu. Kaga ya zo a wani mahalli da yake tare da hikima. Saboda haka Allah yakan ambaci wani aiki da yake yi a wani wuri tare da hikima, amma ba yana nufin a sa masa wannan sunan ba. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kaga ba za ka ce Allah al-mustahzi'u ba. Saboda haka shi sunayen Allah subhanahu wata'ala dukkan su masu kyau ne, mafiya kyau ne, wanda in ka ɗauke shi gundarinsa za ga yana cike da ma'ana wacce take mai kyau, ko dai ma'ana da take nuna cikar zatinsa da ƙudurarsa, kamar a kira Allah al'azim, mai girma. Kaga wanda yana nuna cikar ƙudurarsa, cewa babu wani abin da ya kai shi girma na matsayi, girma na sifa, girmansa a matsayinsa da sifarsa babu wanda ya kai shi. Hakanan a kira Allah al-mutakabbir, wanda yake nuna isasa. Wannan isa ta Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa kowane abu a ƙasansa yake, kuma kowane abu ƙanƙani ne idan kwatanta shi da isar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka za ka ga cewa ko dai akwai wato kamala ta zatinsa, ko kuma akwai kamala ta sifa, kamalarsa ta sifarsa da take da alaƙa da halittunsa, kamar ar-Rahman, kamar ar-Rahim, mai rahama ne, rahamarsa ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah shi rahamata ta yalwaci koma da kowa da komai, hatta kafiri wanda ya ƙi bin Allah, ya kafircewa Allah, rahamar Ubangiji tana tare da shi a duniya. Yana rayuwa ƙarƙashin rahamar Ubangiji, zai sha ruwa, zai sha inuwa, zai shaƙi iska, zai ci abinci da ya tsiro daga ƙasa, zai fanta ma ya yi rayuwarsa kamar yadda kowa yake rayuwa. Kaga wannan rahamar Ubangiji ce, amma ta shafe shi a nan duniya, sai kuma a lahira Allah ya keɓance bayansa muminai da rahamarsa, ya sa su a cikin gidan aljanna. Kaga wannan sifa ce ta Ar-Rahman da Ar-Rahim, sifa ce mai kyau wadda take da alaƙa kuma da bayinsa. To Allah yana da sunaye, cikin sunayensa akwai 99, sai ce mi'atan illa wahida, don ya ƙara tabbatar maka da cewa tis'atan ne wa tis'ina. Kusa a farkon al'amari a rubutu na larabci babu ɗigo, babu ɗigo. Saboda haka kamar yanzu tis'atan wa tis'ina, in ka ɗauke waɗannan ɗigon da take na ta da na ya, za a iya karanta shi sab'atan wa sab'ina. Zai iya, in babu wani, zai iya cewa sab'atan wa sab'ina, ce abin nan saba'in da abin nan 77. To gudun kada a samu wannan wato canjin ma'ana wajen karatu, wani ya zo ya ce sab'atan aka rubuta wa sab'ina, wani ya zo ya ce tis'atan wa tis'ina aka rubuta, ka samu saɓani, sai ya ƙara maimaita mi'atan illa wahida. Kaga ko da wani ya karanta sab'atan wa sab'ina sai kuma ya ga mi'atan illa wahida, zai fahimci yayi kuskure a karatunsa. To dan a ƙara ƙarfafa maka cewa tis'atan ne ba sab'atan ba, tis'atan ne ba sab'atan ba. Cikin littafin yana ji Ibn al-Jawzi ko al-Azkiya ne ko abin Uqala al-Majanin, cikin dai ɗaya daga cikin littafansa ɗin nan, yana ba da labarin wani malami da ya zo wani gari.
Aka ce a garin nan namu akwai babban malami wanda mutanen garin suna ji da shi wajen ilimi, kowa wajensa yake zuwa fatawa. Shi ne ce da Allah a kai shi su gaisa da wannan malamin, tunda babban malami ne a garinsu. Da aka je suna tattaunawa, sai yake cewa, sai shi wannan babban malami na gari da 'yan garin suke ziga shi, yake cewa wannan baƙon malami ya ce, ni fa ina da wani ɗan rikicewa haka a karatun Fatiha, na kasa gane wanne ne daidai, iyaka na abudu abin nan, iyaka na abudu wa iyaka na 70 ne ko 90, wa iyaka 70 ne ko wa iyaka 90 ne. Ka san nasta'in tana ba ɗigo. To ashe shi wai, amma dai sai ce da shi, to amma ni dai ina cewa 90 dan gudun kai zanto ko 90 din ne kai in ce 70 in rage, saboda haka sai nake cewa iyaka 90. To wannan yana nuna maka rashin ɗigon wannan ya sa shi cikin iskali. Sannan abu na biyu yana nuna maka wato da Bahaushe yake cewa mai ido ɗaya a garin makafi sarki ne. To shi wannan ba ma idan gaba ɗaya. To annabi ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda duk ya kiyaye su. Menene ma'anar ahsaha? Shine malam ya faɗi fassarar da yake gani ita ce fassarar da tafi dacewa, shine man hafizaha wa fahima ma'aniha wa i'taqadaha wa ta'abbada lillahi biha. Ma'anar ahsaha ay hafizaha, ya haddace waɗannan sunayen, wa fahima ma'aniha, ya fahimci ma'anoninsu, wa i'taqadaha, kuma ya ƙudirce su a zuciyarsa, wa ta'abbada lillahi biha, kuma ya bauta wa Allah da waɗannan sunayen. Shine ma'anar ahsaha. Kenan ba wai kar ana nufin kawai ka zama ka lissafe su ba. Zamana za ka iya tambaye ka waɗanne sunaye ne, ka lissafa sunayen Allah da suka zo Alƙur'ani har ka samu sunaye 99, ka ce to wannan shi kenan kai za ka shiga aljanna, dan in an tambaye ka kana iya lissafawa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa 99. To dai nuna maka ba haka ake nufi ba. Wannan mataki ne na farko, ka san su, sannan ka haddace su, sannan ka fahimci ma'anoninsu. Ka haddace sunayen Allah Al-Aliyu, Al-Azimu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, to ka fahimci me sunayen suke nufi, me yake kowane suna me yake nufi. Sannan wa taqadaha, ka ƙudirce ma'anonin wannan a zuciyarka, ka yadda cewa Allah yana da sunaye, sunayensa mafiya kyau ne, kuma kowane suna yana ƙunshe da sifa ta kamala. Kowane suna yana ƙunshe da sifa ta kamala. Abin da ya sa muke faɗar cewa yana ƙunshe da sifa ta kamala, saboda akwai waɗanda suke kore wannan ɗin. Akwai waɗanda suke cewa sunayen Allah kawai alamun ne, mujarrad alam ne ala zat, yana da nuna zatin Allah ne, amma babu sifa a cikinsa. Ce da al'alimu, da alhakimu, da as-sami'u, da albasiru, da alhayyu, da alƙudusu, da assalamu, duk ma'anarsu ɗaya, kawai suna nuna zatin Allah. Akwai ƙungiyar da suke faɗar haka, Mu'tazilawa, Aljahmiya, duk abin da suke faɗa kenan. Cikin sunayen Allah babu ma'ana, babu sifa a ciki, saboda suna ganin tabbatarwa da Allah sifa kamar shirka ne da Allah. Kamar ka ce Allah yana da wata sifa ita ma ƙadimiya kamar yadda yake ƙadimi, to ka nuna ta'addudul qudama, kamar ƙadimin ba ɗaya ba ne. Yana da sifar rahama, sifar rahama ƙadimiya ce, yana da sifar ƙudura, sifar ƙudura ƙadimiya ce, yana da sifar magfira, ita ma sifa ce ƙadimiya. To shikenan ka ce ƙudama'u da yawa kenan. To bisa wannan shubhar sai suka kore wa Allah sifofinsa, sai suka ce Allah bai sifanta da wata sifa ba. To saboda haka mu kuma ahlus sunna muka ce a'a, dukkan wani suna na Ubangiji yana ɗauke da wata sifa ne, yana ɗauke da sifa. In aka ce Ar-Rahman, yana ɗauke da sifar rahma. Ar-Rahim yana ɗauke da sifar rahma khassa, rahma ta musamman.
In aka ce al-qadir, yana ƙunshe da sifar ƙudura. In aka ce al-ghafur, yana ƙunshe da sifar magfira. In aka ce al-malik, yana ƙunshe da sifar mulk, cikakken mulki. Tabarakallazi biyadihi al-mulk. To saboda haka mu mun tabbatarwa da Allah suna, mun tabbatarwa da kowane suna kuma yana ƙunshe da sifa. Al-alim yana ƙunshe da sifatul ilm, anzalahu bi ilmihi, shi Allah yana da ilimi. Saboda haka kowane suna ka tabbatar da ma'anarsa, sannan ka ƙudurce yana da sifa, sifa ta kamala da Allah ya siffanta da ita. Sannan kuma ka bauta wa Allah da wannan sunan, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya za a bauta wa Allah da sunansa. Zanto a duka rayuwarka kana halarto da sunan Allah. Duk wani abu da kake ciki za ka halarto da wani suna da ya daidai da buƙatarka da abin da kake ciki. Kana neman arziki ne, ka halarto da Allah shine huwar razzaqu zul quwwatil matin, shine mai azurtawa. Duk wani wanda zaka samu wani abu a wajensa sanadiyya ne, shi sila ce. Allah ya yi sanadiyar arzikin da zai baka, zai biyo da shi ta hannun wani. Amma a haƙiƙanin mai ba da arzikin shine Allah. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ard. Shin akwai wani mahaliccin da ba Allah ba da zai azurta ku daga sama ko daga ƙasa? Babu shi. Haka mai arzitawa, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shine ar-razzaqu. To ka riƙa tuno da wannan sunan a cikin duka al'amuranka. Ka riƙa tuno da al-hakimu, ka riƙa tuno da al-qadir, ka riƙa tuno da as-sami'ul basir. Duk waɗannan halarto su a cikin rayuwarka da sa su a cikin zuciyarka da ta'amuli da su a cikin rayuwarka shine ma'anar bautawa Allah da su. Shine ma'anar ta'abbudu lillahi biha. To wanda yake yin wannan, babu shakka imaninsa zai haɓaka. Duk wanda zai san sunayen Allah ɗin nan haka kuma ya zanto yana kawo su a ransa a cikin rayuwarsa, to imaninsa zai ta hauhawa. Babu wani abin da zai girgiza masa imani. Ko menene ya gitto, to zai san cewa Allah subhanahu wataala yana da hikima, yana da sani, yana da ilimi, yana da kaza, yana da kaza a cikin wani al'amari. To wannan zai sa imaninsa da Allah ya yi ƙarfi. Shi ne ya ce dakhala aljannata, zai shiga aljanna. To wannan ita ce ma'anar da wasu daga cikin malamai suka ambata, kamar al-Asili, kamar Abu Umar al-Talamanki, duk abin da suke faɗa cewa ba wai kawai ana nufin ka haddace sunan ba, a tambaye ka kai ta faɗar su, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, shikenan daga nan sai ka shiga aljanna. A'a, ana nufin ka san ma'anar su kuma ka yi aiki da su. Ka san ma'anar kuma ka yi aiki da abin da ka sani. Don haka dole aiki ya fito ya shigo a ciki. Domin ita aljanna ba a shigarta haka kai sakaka kawai ba aiki. Allazina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Amanu wa amilus salihati, suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Saboda haka ita aljanna ana samun ta da imani da kuma kyakkyawan aiki, sai Allah ya maka sakayya kuma da aljanna. Ka yi imani ka aiki na ƙwarai, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda duk suka kyautata suna da sakamako mafi kyau shine aljanna. Suna da ƙari ma akan wannan shine ganin Allah subhanahu wataala. Wal jannatu la yadkhuluha illa al mu'minun. Aljanna ba ma shigar ta sai mu'minai. Alladhina amanu, su Allah ya ce zai sa su aljanna. Waɗanda suka yi imani su ne inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannat. Haka Ubangiji yana shigar da mu'minai masu kyakkyawan aiki aljanna. Allah ya ce qad aflaha almu'minun, sannan ya faɗi sifofinsu, sannan ƙarshe ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Ya ce mu'minai sun rabauta, ya faɗi sifofin mu'minai alladhina hum fi salatihim khashi'un har zuwa alladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum bi shahadati alladhina hum ala salawatihim yuhafizun, sai ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Saboda haka mu'minai su suke shiga aljanna, su suke gadar aljannar firdausi kuma su shiga cikin ta har abada.
To kaga ashe da ya ce man ahsaha dakhala aljanna, yana nuna cewa sanin sunayen Allah, mutum ya kiyaye su, ya yi aiki da su, wannan zai kai shi ga aljanna, wato ma'ana imaninsa zai kai shi ga aljanna. Fa'ulima anna zalika a'zamu yanbu'in wa maddatin li husulil iman. To ta haka muka fahimci cewa sanin sunayen Allah da sanin abin da suke nunawa shine mafi girman maɓuɓɓuga da sinadarin da yake sa a sami imani, maɓuɓɓugar da imani yake ɓuɓɓugowa daga gare ta, sannan sinadarin da yake ƙara haɓaka imani a tare da mutum. Wa quwwatihi, yake sa imani yayi ƙarfi, wa thabatihi, yake sa imani ya tsaya kyam ya tabbata. Wa ma'rifatul asma'il husna hiya aslul iman. Tushen imani shine sanin sunayen Allah, shine sanin sunayen Allah. Wal imanu yarju ilaiha, imani duka yana komawa zuwa ga wannan. Shi yasa za mu ga duk sanda za a faɗi usulul iman za a ce al imanu billah, imani da Allah. Imani da Allah ya ƙunshi imani da Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, imani da Allah a matsayin Ar-Rabb, shine Ubangiji, imani da Allah a matsayin wanda ya sifanta da sunaye da sifofi, sunaye mafiya kyau da sifofi mafiya ɗaukaka. To wanda duk yana ƙarƙashin imani da Allah. Kaga ashe a sauran duk da aka ambata, al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, duk wanda yana komawa zuwa ga al-imanu billah. Imani da Allah shi zai sa ka yi imani kuma da mala'ikunsa, ka yi imani da littattafan da ya saukar, ka yi imani da annabawa manzanninsa, ka yi imani da ranar lahira, ka yi imani da ƙaddararsa. Saboda haka duk sauran wato shika-shikan imani suna komawa zuwa ga na farko, shine al'imanu billah. Idan aka rasa al'imanu billah, to duk waɗanda ba a same su ba. Wanda bai imani da Allah ba zai yi imani da mala'iku ne? Wanda bai imani da Allah ba zai imani da littattafan da ya saukar? Wanda bai yi imani da Allah ba zai imani da annabawa da ya aiko? Wanda bai yi imani da Allah ba zai imani akwai ranar lahira da Ubangiji zai kawo, zai dawo da mutane masu hisabi? Wanda bai yi imani da Allah ba zai imani da kaddara? Saboda haka duka waɗannan sauran shika-shikan imani ba za su samu ba sai an samu al'imanu billah. Al'imanu billah kuma ya ƙunshi al'imanu billahi rabban wa ilahan wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Saboda haka kaga duka shika-shikan imani suna komawa ga sanin Allah da sunayensa da sifofinsa. Shi yasa ya ce wa ma'rifatul asma'il husna hiya aslul iman wal imanu yarji'u ilaiha. Yace wa ma'rifatuha tatadammanu anwa' at-tauhid ath-thalathata: tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-ilahiyya wa tauhid al-asma'i was sifat. Wa hadhihi al-anwa'u hiya ruhul iman wa rawhuhu wa asluhu wa ghayatuhu. Wa kullama izdada al-'abdu ma'rifatan bi asma'illahi wa sifatihi izdada imanuhu wa qawiya yaqinuhu. Mala ya ce wa ma'rifatuha, sanin sunayen Allah da mafiya kyau, tatadammanu anwa' at-tauhid ath-thalatha, ya ƙunshi duka nau'ukan tauhidi nan guda uku: tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. Kamar yadda muka sani, tauhidi ya kasu gida uku. Akwai tauhidul rububiyya, tauhidin kadaita Allah subhanahu wataala da ayyukansa, tauhidullahi bi af'alihi, ke kadaita Allah da ayyukansa. Allah yana da aiki, ayyuka da yake nasa ne, shine mai halitta, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai azartawa, shine mai ba da lafiya, shine mai kaza, shine mai kaza. Ayyukan nan nashi kada a jingina ma wani a ce shi ma zai iya yi. Kada ka ɗauka wani zai iya azarta ka ba Allah ba. Kada ka ɗauka in wani abu ya same ka wani zai iya yaye maka ba Allah ba. In yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Kada ka ɗauka cewa Allah subhanahu wataala, wato banda Allah subhanahu wataala akwai wanda zai iya azurta ka. Allah huwa ar-razzaqu, shine mai azurtawa, yarzuqu man yasha. Allah shine yake azurta wanda ya so, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuntata ma wanda ya ga dama. Saboda haka wannan aikin ba da arziki na Allah ne. Allah shi ke ba da waraka, ba da lafiya.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tabibullah, at-tabib huwa Allah. Wanda yake mai likita na haƙiƙa shine Allah. Duka wani likita sai dai ya zama sanadi. Saboda haka in Allah bai baka lafiya ba, babu wani likitan duniya da zai iya baka lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan dai rashin lafiya shine yake bani. A cikin addu'ar Annabi, la shifa illa shifa'u, Allahumma anta shafi la shifa illa shifa'uk, shifa'u la yughadiru saqaman. Kai ne mai ba da lafiya, babu wata lafiya sai lafiyar da zaka bayar. Lafiyar kuma da in ya baka ita kenan ya kawar maka da duk wata cuta. To ka riƙa jin wannan aikin na Allah ne, ba wani wanda zai iya yi maka shi ba Allah ba. Wannan shine tauhidin rububiyya. Duk wanda ya yarda da Allah rabbul alamin ne, shine ubangijin halittu duka, to ya yarda cewa ayyukansa nasa ne. Shi yake kashewa, shi yake rayawa. Ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ubangiji na shine yake rayawa, shi yake kashewa. Wani ya ji cewa shi ma yana raya yana kashewa, to ya ɗaukar abin nan kansa sanin wato shi ma Allah ne kenan. Haka nan Allah shine alimul ghaibi, shine masanin gaibi. Wallahi ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ce da wanda ke sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Da zarar ka yarda cewa akwai wani zai gaya maka sa'arka, zai gaya maka in matsalarka, zai iya gano maka mafita kan wani abin da bai faru ba, iya gaya maka zai faru kuma ga yadda za ka yi, wannan yana shiga hurumin Ubangiji ne. Wanda zai je gurin ɗan duba ko boka ko wani matsafi, babu shakka yana ɗaukan aikin Allah ne yana ba ma wani Allah. Wannan shine shirkun rububiyya, wato kai shirka da Allah a cikin ayyukansa. Haka shi tauhidul rububiyya ana nufin tauhidullahi fi af'alihi, ka kadaita Allah a cikin ayyukansa. Ayyukansa ka bar masa nasa ne, kada ka haɗa wani da shi a cikin aikinsa. Da zarar ka yi haka to shikenan ka bar ka rusa wannan tauhidin a tare da kai, ya zama babu tauhidi tare da mutum. To sanin sunayen Allah da sifofinsa zai haifar maka, zai wato ya ƙunshi sanin tauhidin rububiyya. Sai ka san Allah shine ar-Rabb misali, ba za ka ɗauki aikin wani Allah kuma ka ba mu wani ba. Sannan ya ƙunshi tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine tauhidullahi bi af'ali ibadi, tauhidullahi bil ibada. Ibada shine aikin da mu muke yi, aikin da muke yi na ibada, mu kaɗaita Allah da wannan aiki. Kai ya zanto wani abu da aka kira shi ibada kuma ya zanto muna yi ma wani ba Allah ba. Da zarar mun yi haka to mun rusa tauhidul uluhiyya kuma ya zanto akwai wani abin bauta ba Allah ba. Duk wani abin da Allah yake so yake yarda da shi ibada ce, kan mu juyar da shi zuwa ga wani Allah. Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi yanka. Fasalli li rabbika wanhar, ay wanhar li rabbika, kai yanka domin ubangijinka. Nabi yana cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Allah ya la'anci wanda yanka dan wani Allah. To mu yanka dan Allah, mu yanka da sunayen Allah. Za mu yanka mu kira sunan Allah, kan mu kira sunan wani dodo ko wani gunki ko wani mutum. Ko mu zama na in za mu yanka na neman kusanci mu zama Allah muka yi wa, ba mun yanka saboda wani aljani ko wani boka ya ce ku je ku yanka kaza, ko ku yanka zakara, ko ku yanka kaza ba. Duk wani abu da yake na Allah ne, addu'a ibada ce, kamar yadda Annabi ke cewa addu'a huwa al-ibada. Addu'a ibada ce, ba za mu je muna roƙon wani ya yi mana abin da Allah ne yake yin sa ba. Mu je muna roƙon wani ko mai rai ko matacce, muna cewa ka mana zaman lafiya, ka ba mu arziki, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. A nan muna ɗaukan ibadar da Allah ake yi wa muna yi ma wani, muna yi ma wani ba Allah ba. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Ke kada ka roƙi wani ba Allah ba, wanda zaka roƙa ɗin da ba zai amfane ka ba, zai cutar da kai ba. In kai haka kuwa kana cikin azzalimai, wato kana cikin mushrikai, domin Allah ce inna shirka la zulmun azim. Kana cikin azzalimai waɗanda suke haɗa Allah da wani, su ko wanda duk za su haɗa Allah da wani to ba su da mataimaki kuma. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Lace duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah ya haramta masa aljanna, ba shi ba shiga aljanna har abada. Wa ma'wahu an-nar, kuma tattararsa makomarsa ita ce wuta. Wa ma lil-zalimin min ansar, azzalimai su ne mushrikai, ba su da mai taimaka musu. To tauhidul uluhiyya shine mu kadaita Allah da ayyukanmu na bauta da muke yi masa. Kaga bambancin tauhidul uluhiyya da rububiyya. Shi ar-rububiyya mu kadaita Allah da ayyukansa, wannan kuma kadaita Allah da ayyukanmu na bauta, ayyukanmu bi af'alina. Sai kuma tauhidul asma'i was sifat, tauhidin sunaye da sifofi, shine mu sifanta, mu kira Allah da sunayensa. Kada mu ɗauki sunan Allah mu ba ma wani, kada mu kira wani ar-rahman ko mu kira wani ar-rahim. Na'am, a babin sifa akan sifanta mutum da ar-rahim, amma ba ya zama sunansa ba haka, sai da ce abdurrahim. Amma kan cewa wani rahim ne, wato mai tausayi ne, amma ba zai zama sunansa ba, kawai sunansa ar-rahimu. A'a, wannan Allah shine ar-rahimu. Amma rahimun, wane mai tausayi, wannan zaka iya cewa ana sifanta mutum da shi. Haka nan ya zama sunan mutum as-sami'u ko al-basiru, ba amma zaka iya sifanta shi da cewa yana ji yana gani, ba to ba makaho ba ne, ba kurma ba ne. Wajalnahu sami'an basiran, amma ya zama shine as-sami'u al-basiru, a'a. To duk sunayen da yake na Allah ne, to a takaita su akan Allah subhanahu wataala shi kadai, ba a kiran wani da sunan da yake na Allah ne. Sannan ba a kiran Allah da sunan da bai sawa kansa shi ba. Sunan da Allah bai kira kansa da shi ba, kakka kirawo shi da irin wannan sunan. Yasa ake tace sunaye, kira ce wannan sunan Allah ne, wannan ba sunan Allah ba ne. Sannan da sifofinsa, as-sifat, tauhidul asma'i was sifat, da sifofinsa, shi ma sifofinsa da zama da su kadai, shi kadai sifanta da su, kamar yadda muka yi misali, ayyukan da suke nashi ne, kada a jingina ma wani mahaluki ba Allah ba. Wa hadhihi al-anwa'u hiya ruhul iman. To waɗannan nau'uka guda uku, tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma' was sifat, su ne ruhin imani, wa rauhuhu, su ne kuma hutunsa. Wato za ka samu ruhin imani, imanin ka ya zanto mai rai, sannan imanin ka ya zanto mai sanya maka hutu a zuciyarka, ya zanto kana samun nutsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zukatan suna samun nutsuwa da ambatan Allah. Da ambatan Allah zuciya take nutsuwa, ta samu hutu. Wa asluhu, su ne tushen imani, wa gayatuhu, su ne kuma gayarsa, su ne makurarsa. Duk abin da ake so mutum ya sifanti da shi na imani shine imanin da zai tabbatar masa da waɗannan abubuwa a zuciyarsa. Ya kaɗaita Allah a babin rububiyya, ya kaɗaita Allah a babin uluhiyya, ya kaɗaita Allah a babin al-asma'i was sifat. Fa kullama izdada al-'abdu ma'rifatan bi asma'illah wa sifatihi izdada imanuhu. Duk sanda sanin bawa ya ƙaru da sunayen Allah da sifofinsa, ya san sunayen Allah, ya san sifofinsa, to duk sanda wannan ilimin nashi yake samun ƙaruwa, yake samun hauhawa, izdada imanuhu, to imaninsa ne ke ƙaruwa, wa qawiya yaqinuhu, kuma yaqininsa da ubangijinsa yana ƙara ƙarfi. Saboda haka duk wani abu da zai tunkara tare da jin wannan imani a zuciyarsa baya ɗaga masa hankali, baya fargabarsa, saboda yana da yaƙinin cewa Allah ya sifanta da sifofin nan nasa da waɗannan sunaye nasa mafiya kyau, kuma da su ne yake bautar Allah subhanahu wata'ala kuma yake nema a wajensa. Saboda haka yaƙininsa kullum yana ƙara ƙarfi, imaninsa kuma yana hauhawa. Saboda haka shi yana da kyau ya zanto bawa har koyaushe yana ƙoƙarin ya san ma'anonin sunayen Allah da sifofinsa. To za ka ga malamai sun yi rubutu da yawa akan sunayen Allah da kuma sanin ma'anoninsu, kuma ana karantar da su duk lokacin da ake tafsiri, duk lokacin da ake tafsirin Alƙur'ani aka zo kan wani suna ko wata sifa ta Ubangiji, ana yin bayani, ba don kuma don wannan ya zanto ya shiga zuciya a lokacin da abubuwa suke rikicewa mutum Ko lokacin da abubuwa suke rikicewa al'umma, ya zamanto ana halarto da waɗannan sunaye, ana halarto da waɗannan sifofi, to sai ka sa mutum ya samu sanyi a zuciyarsa, san cewa komai na Ubangiji akwai hikima, ba haka yake yin su sakaka ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Ubangiji ya ƙara mana imanin mu, kuma Ubangiji ya ƙarfafa mana shi. Za mu tsaya anan saboda lokaci. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.